أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجوها إلى النار. أما بعد، أن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sake kaddara haɗuwar fuskokinmu a wannan yammaci na Juma'a, wanda muke 14 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu Alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina, wanda ke da 1446, wanda ta yi daidai da 14 ga watan uku, miladiyar haihuwar Annabi Isa, idan ya samu tabbaci da inganci muna 2025, a cikin wannan babban masallaci na Hadeja a wannan gari. Muna mishi addu'a, Allah ya mishi albarka, Allah ka sanya alkhairai a cikin wannan gari. Ta da hankali da ke faruwa a wannan gari, Allah ka ba mu zaman lafiya. Mabarnatan cikinmu, Allah ka mana maganinsu. Yau shi ne darasinmu na 15, muna cikin tafsiri na Imamu Sa'adi, muna cikin Suratu Sad, mun tsaya ƙarƙashin aya ta 16, yau za mu tashi aya ta 17, faɗin Allah da ya ce, Isbir alama ya ƙulu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اصبر على ما يقولون واذكر عبدنا داود ذا الأيد إنه أواب. إنا سخرنا الجبال معه يسبحن بالأشي والإشراق.
Kamar yadda aka saba na abubuwan da aka samu na tallafin marayu wanda bayan Allah ke cillawa ta banki, kowa daidai gwargwadon iyawarsa, gwargwadon niyyar shi. Wani bawan Allah ya sa ₦200, wasu mutum biyu a jere sun sa ₦2,000, wani bawan Allah ya cilla ₦1,000, wasu bayan Allah a jere sun sa 200, Allah ya saka musu da alkhairi. Wata baiwar Allah ta sa 200, wasu bayan Allah mutum uku a jere kowa ya sa ₦2,000, wani bawan Allah ya sa 2,000, wasu mutum biyu jere sun sa 500-500, Allah ya saka musu da alkhairi. Wata baiwar Allah ta sa 2,000, wasu bayan Allah a jere sun sa ₦2,000 har mutum huɗu a jere. Wani bawan Allah ya sa 250, wani ya sa 555. Wata baiwar Allah ta sa 200, wani bawan Allah ya sa ₦3,000, Allah ya saka da alkhairi. Wasu bayan Allah a jere sun sa ₦2,000, wani ya sa 500, wani ya sa ₦400, Allah ya saka da alkhairi.
Wani bawan Allah ya sa naira 148, ko me ya ci naira 2? Da 150 ma zai fi daɗin faɗa. Wani bawan Allah ya sa naira 3,000, Allah ya saka musu da alkhairi. Wani ya sa naira 1,000, Allah ya saka da alkhairi. Wasu bayan Allah sun sa naira 200, wani ya sa 530, Allah ya saka da alkhairi. Wani bawan Allah ya sa naira 5,000, wani bawan Allah ya sa naira 2,000, wasu mutum uku jere sun sa dubu biyu, wasu mutum uku jere sun sa 500 500, wasu mutum biyu jere sun sa 200, Allah ya saka da alkhairi. Wani bawan Allah ya sa naira 100, wani 110, wani ya sa 200, Allah ya saka musu da alkhairi. Wani ya sa 222. Ni akwai kwandala ne yanzu? Ya sa dai 200 dai da 30 da zai fi daɗi. Wani ya sa naira 1,000, Allah ya saka da alkhairi. Jumlar abin da ya shiga banki an samu naira 98,000 da naira 25, Allah ya saka kowa da alkhairi. Abin da bayan Allah suka zo karatu kuma su ma suka sanya hannunsu a wajen ba da kayan tallafin marayu, abin da aka zagaya a cikin masallaci an samu naira 25,000, Allah ya saka da alkhairi. Banki shine Polaris Bank, account number shine 1140254134, suna shine kwamitin tallafawa marayu. Wani bawan Allah yanzu ya ban takarda a cikin ambulan, ina budewa har na ji daɗi da na ga naira naira, ashe da Allah ba tawa bace, wai ta kwamitin marayu ce, har da liƙe ta da wani sallatif da wani wane ne. Da Allah ya takaita na shiga gida da abin ya zama wahalar fitowa. Akwai kwamitin ko ƙungiyar masu 'yan haya na babura na wannan gari mai albarka. Ƙungiyar ta yi ƙoƙari ta sako tallafi, ta ce a sawa marayu, amma sai ta ce gaisuwa mai yawa da fatan alkhairi, Allah ya ƙara wa liman da na'ibi lafiya, amin. Amma kuma ku sako kuɗin da zai fayi a saka wa marayu, a saka wa liman da na'ibi. Sun ba da naira 5,000 domin su sa a cikin tallafin marayu, Allah ya saka musu da alkhairi. Mun samu wannan takarda daga shi shugabansu na 'yan rikita-rikita, wato 'yan kada mutane su ne 'yan haya. In ka hau daidai ka tsira, in baka hau daidai ba ka faɗo. Allah ya saka musu da alkhairi. Malam zaki ga 5,000 ɗin kar ta shiga a jihu. Abin da kowa ya bayar, Allah ya saka da alkhairi. Allah ka ba mu ikon faranta wa marayu rayi. Ya Allah, yadda muke ƙoƙarin faranta musu rai, mu ma Allah ka faranta mana rai. Yau shine juma'ar mu ta biyu, kuma ita ce juma'ar mu ta uku a wannan karatu. Muna roƙa Allah ya sa mu sake kallon wata juma'a cikin aminci da zaman lafiya. Jiya muna cikin suratu Sad, surar da muka buɗe ta ta fara mana bayani da halin mushrikai da mutanen Makka. Yau ayoyin da za mu tashi za su ba mu labarin wani bawa daga cikin bayin Allah, wanda Allah ya bashi mulki, ya bashi kasaita, ya bashi ƙarfi, ya bashi basira, ya bashi hikima, ya bashi rindina, ya bashi al'umma, ba abin da Allah bai ba wa Dauda ba. Za mu ji yadda annabi Dauda ke kasaita a mulki tare da ɗansa annabi Suleiman, da kuma yadda Allah ya bashi bayani a wajen iya hukunci da bayani akan hukunci. Annabi Dauda yana daga cikin manyan annabawan Allah, waɗanda Allah ya yi alfahari da su a ƙasƙan da kayi, suna daga cikin bayi masu tawaru. Allah ya ce, Isbir alama ya ƙuluna, Allah yana zance ga manzan Allah, ya Muhammadu ka yi haƙuri, alama ya ƙuluna, a kan abin da kafirai ke gaya ma, sun ce maka sahirun, sun ce maka kazzabun, Sun ce maka ajillana qittana qabla yawmin hisab, isbir ala ma yaquluna, kai haƙuri kan abin da suke gaya maka. Sai Allah ya ce wadhkur, ambata musu labarin abdana, wani bawan mu Dawuda. Allah ya ce zal'aidi, ma'abocin ƙarfi, kamar da Abdullahi dan Abbas ya fassara zal'aidi ay zalquwa, shine ma'abocin ƙarfi. Imamu Qatada ya ce zal'aidi ay utiya quwwatan fil ibada, shine wanda aka bashi ƙarfi a wajen ibada. Duk ibadar duniya ba wanda ya kai ta Annabi Dauda yawa. Annabi da kansa cikin Bukhari da Muslim a hadisin Abdullahi dan Amru dan As, Annabi yake cewa ahabbu salati ila Allah salati Dawuda, wa ahabbu siyami ila Allah siyamu Dawuda, wa kana yanamu nisful layli wa yaqumu sulusahu wa yanamu sudusahu wa yasuma yawman wa yafṭiru yawman. A hadisin Bukhari Annabi yake cewa mafi soyuwar sallah a gurbin Allah ita ce sallar Annabi Dauda. Duk sallar da ake ta duniya ba wanda ta shiga ran Allah sosai kamar sallar Annabi Dauda. Allah yana son sallar Annabi Dauda. Annabi ya ce wa ahabbu siyam, mafi soyuwar azumi a gurbin Allah shine siyamu Dauda, irin azumin Annabi Dauda. Shi tsarin Dauda kullun ya namu nusful layli, shi baccinsa kullun rabin dare, zai bacci rabin dare, wa ya quma sulusa, kuma ya tashi 1/3 na dare, wa yanamu sudusa, kuma ya 1/6 na dare, wa yasumu yawman. Shi a rayuwarsa yau yayi azumi, gobe ya ci abinci, yau yayi azumi, gobe ya ci abinci. A shekara yana azumin wata nawa? Wata 6. Azumin wata 6 yake, kuma ya ci abincin wata 6. Yasa ba wanda ya kai Annabi Dauda yawan azumi. Yasa Allah ya ce masa zal'aidi. Mu yanzu wata ɗaya fa muke, amma duk a gajiye muke. Wani in ka gan shi malam abin tausayi, gaba ɗaya yayi wani shane-shane, wani in rana ta in ya zube ba zai iya mekewa ba. Annabi Dauda lokacinsa ya fi namu tsayi, yau ya yi azumi gobe ya ci, yau ya yi azumi gobe ya ci. Yasa aka ce zil'aidi, ba su labarin Annabi Dauda ma'abocin ƙarfi a wajen ibada. Kamar yadda Ibn Zaid ya ce, ai ma'ana zilyaidi ai zilquwwati fi ibadatillah, shine ma'abocin ƙarfi a wajen ibadar Allah. Sai Allah ya ce innahu awwabun, shi ya kasance mai yawan komawa ne zuwa ga Allah. Kullum in abu daga abu ya faru zai tuba zuwa ga Allah. Wannan ita ce ɗabi'ar bawan Allah na gari. Daga an ce kuskure sai ce astaghfirullah, kayi ba daidai ba sai ce ina neman afuwa. Wannan ita ce ɗabi'ar Annabi Dauda. Isa Allah ya sifanta Ibrahim ma mai yawan komawa ne zuwa ga Allah. Allah ya ce inna Ibrahima lahalimun awwahu munib, shi ma mai yawan tuba ne zuwa ga Allah. Annabi Suleiman ma shi ma mai yawan tuba ne. Allah ya ce wa wahabna li Dauda Sulaimana ni'mal abdu innahu awwab, shi ma mai yawan tuba ne zuwa ga Allah. To wanda yafi kowa komawa zuwa ga Allah duk duniya shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A hadisin Anas dan Malik yake cewa Annabi yana cewa inni la atubu ila Allah fil yawm 70 marra. Annabi ya ce kullun in kan tuba so sama da so 70. Annabi ya fi kowa yawan tuba zuwa ga Allah. To Annabi Dauda sai Allah ya ce mana inna sakharnal jibala. Allah ya ce mun hore masa duwatsu ija Allah, ma'ahu a tare da shi Annabi Dauda, yusabbihina, suna yin tasbihi tare da duwatsu, wal ishraq bil ashi wal ishraq, da yamma da safiya Annabi Dauda in zai yi tasbihi sai duwatsu ma suna buɗe baki suna yin tasbihi. In zai yi tasbihi da yamma duwatsu ne ke yin tasbihi tare da shi. In zai yi tasbihi da safe duwatsu ne ke yin tasbihi tare da shi. Sai Allah ya ce bayan duwatsu sai wa muka bashi?
والطير محشورا كل له أواب.
Allah ya ce wa tsaira, mun bashi tsuntsaye mahashura wanda muka tattara su suma. In Annabi Dauda zai yi tasbihi, an ce mala'ika ne ke sanarwa, sai mala'ikan da yake tada iska sai ce duk wani tsuntsu da fuffukensa zai faffaka Sashi ya faffaka ya dawo gun Annabi Dauda. Shine wa tayra mahshura. Allah yana tattara masa tsuntsaye ko ina, sai sun zo gaban Annabi Dauda, sai su zazzauna, su zazzauna. Idan suka zauna sai Allah ya ce kullun lahu, gaba ɗayansu da duwatsu da tsuntsaye da dabbobi, awwab, suna tasbihi tare da Annabi Dauda. Sai kuma Allah ya ce
وشددنا ملكه وآتيناه الحكمة وفصل الخطاب.
Allah ya ce wa shaddadana mulkahu, Allah ya ce mun ƙarfafa mulkinsa ija Allah. Kai ka san mulki ya kai mulki. Allah ya ce ai qawwaina, mun karfafe shi. Annabi Dauda duk da ake mai mulki tun daga farkon duniya har ƙarshen duniya, ba wanda zai mulki irin na Annabi Dauda da Suleiman. In yana gida, masu gadinsa kawai sojoji da za su tsare gidansa, da'irar gidansa, sojoji kawai, sai an sa soja mai suna soja, sai an sa soja 30,000. Da Allah wani shugaban ƙasa ne yake iya tara wannan rundunar? Duk rundunar da za a ga shugaban ƙasa na tafiya da ita, in kan lissafa su gaba ɗaya ba su fi 1,000 2,000 ba, da 'yan sandan, da sojojin, da civil defense, da SS, da immigration, da custom, da waye, duka tattara su gaba ɗaya, in shugaban ƙasa zai je ba sa wuce 1,000. Annabi Dauda in zai tafiya yana tafiya da rundunar sojoji alf, yana tafiya da runduna 40,000, bataliyar sojoji. In dai zai tafiya to da su yake yin tafiya. Yasa aka ce Dauda, Abdullahi dan Abbas ya ce kana Dauda ashaddu mulukal ardi sultana, ya ce duk ƙasa a duniya ba wanda ya mulki irin na Annabi Dauda. Yasa mulki da kake ganin sa yana buƙatar kowa. In dai ka kewaye kanka da dakarai to sai an ji tsoronka. Amma idan ka ce kai kaɗai ne, sai ga wani yana nema ya maka wani al'amari. Amma a ce gashi can fa har yanzu bai ƙaruso ba, tafowa ake, rindina ke tafowa. An ce kafin ka ga Dauda sai ka gaji da kallon masu gadinsa, wannan sojan sun wuce, wannan su ana yana ina yana can dai har yanzu bai ƙaruso ba. Sai yayi barazana, ya tada ƙura, ya baje, yayi komi, sai a ce gahi can, gahi can. Isa zaka ga masu mulki suna son irin wannan. Wani kaga ya hau motoci, an sa mashina biyu a gaba, biyu a baya, biyu a gefe, yana tsakiya, motar gaba ta 'yan sanda, ta baya da ita ta sojoji, ga 'yan Operation Salama, Operation wane ne, Operation Duka, Operation Zaniya, ga sunan sun kekewaye shi. Wannan shine mulki. Amma a ce la ai ga can fa, da Allah kai ne a ina ka samu kowa ana ganin ka, malam ka zare idanu malam, ce ga gwamna nan ya taho, yana ce ga can, ai har yanzu ba a gano shi ba, ga rindina nan. Shine Allah ya ce wa shaddadana mulkahu, Allah ya ce mun karfafi mulkin sa iji Allah. Ana da tafsirai wajen guda huɗu akan wannan magana. Tafsiri na farko, ai wa shaddadana mulkahu aqawwainahu bi asbabul quwwa, shine mun bashi wato abubuwan ƙarfi, duk wani sababi da zai samu ƙarfi an bashi. In shi kaga shi ana ce masa sarki, shi Annabi Dauda ana ce masa sarki, a ce yana da dogare, a ce kai sarki ne, a ce dogare kamar guda 100 suna biye da kai, guda 80, dogare 200, dogare 300 kana tafiya tare da su. Wannan shi zai nuna hina asbabul quwwa, an baka sababan ƙarfi. A ce mota uku dogare, mota biyu yaran fada, mota uku mutanen kaza, a ce duk sun kekewaye mutum. Wannan shine asbabul quwwa, an bashi sababan ƙarfi. Tafsiri na biyu, ai aka ce qawwainahu bi wafaratil junud wa kasaratil hars, an bashi yawan rindina, an bashi yawan masu gadi, wani lokacin 4,000, wani lokacin 30,000, wani lokacin da safe 30 da safe, da yamma 30, da safe 30, dubu nawa kenan? 60,000. Haka suke gadin sa a kullum. Da safe 30,000 su zo, da yamma 30,000 su zo, na safe su tafi su bar wa yamma, na yamma su zauna a kwana da su. Haka Allah ya bashi. Kauli na uku, kamar da Imam al-Qasim ya ce, ai qawwainahu bi wafaratil adadi wal udadi wa nufuzul sulta wa imdadu bit ta'yidi wa nasri. Mun karfafe shi da yawan mutane, da yawan makamai, da yawan zantarwa a shugabanci. In ya faɗi magana ba a tunkara masa, kuma mutum ne mai ƙarfi a jiki har yanzu. Bayan ƙarfin dakarai kuma ƙaƙƙarfa ne, dan an ce yana ɗaukan ƙarfe, ƙarfe duk girmansa, Yadda za ka ɗauki tsintsiya ka karya ta, haka yake karya ƙarfi. Duk girman ƙarfi ko ya kai filan nan ta masallaci, haka zai kama shi ya karya shi, ya lankwasa shi, ya lankwasa shi, ya lankwasa shi, ya lankwasa shi. Kai ka san ya kai mai ƙarfi, ka san a daku ba zai daku ba, tunda ƙarfin mutum ma yana sa a bar shi dan ƙarfi. Shine sai Allah ya ce wa shaddadna mulkahum, Allah ya ce mun karfafe shi da mulki. Sai Allah ya ce wa atainahu hikima, Allah ya ce kuma mun bashi hikima, wa fasalil khitabi, kuma mun bashi rarrabewa magana. To duk mulkin sa me ya faru gare shi?
وهل أتاك نبأ الخصم إذ تسوروا المحراب.
Allah ya ce wa hal ataka, labari bai zo maka ba, ana gaya manzon Allah. Wa hal ataka naba'ul khasmi, labarin wasu masu rigima bai zo maka ba akan Annabi Dauda. Idh tasawwurul mihrab, yana zaune a wajen ibadarsa, ga mutum 30,000 kewaye da shi sun rufe gidan, amma yana zaune kawai a cikin gida sai ya ga wasu sun dirko daga katanga. Kai ka san wannan abu ya kai abu. 30,000 fa suna nan, amma sai Allah ya ce naba'ul khasmi, labarin wasu mai husuma bai zo maka ba, idh tasawwurul mihraba, yayin da suka tsallako gun ibadarsa suna tsallakowa, me ya faru?
إذ دخلوا على داود ففزع منهم قالوا لا تخف خصمان بغى بعضنا على بعض فاحكم بيننا بالحق ولا تشطط واهدنا إلى سواء الصراط.
Allah ya ce idh dakhalu ala Dauda, sai ga su sun faɗo sun shigo gun Annabi Dauda. Mutum bi ba tsambani, fafazi aminuhum, sai ya firgita. Kai ka san dole ka ji tsoro. Gida an kewaye shi da masu gadi, ga soja da bindiga, ga 'yan sanda da bindiga, ga wayoyi, ga wane ne, kawai kana zaune bagatatan kawai sai ga mutum biya a gabanka. Fafazi aminuhum, sai ya firgita. Amma firgitar ba irin tamu ba, dan annaba ba sa tsoro. Suna da tsoron ɗabi'a na ban mamaki. Ya za a ya tsare gidansa kuma wasu su dirko? Kai ka san mai dirko wannan dai baka ce mutum ba ne, dan babu mutumin da ya shiga ya dirka gidan Annabi Dauda babu. Kai ka san sai dai wa ɗayan biyu, ko aljannu ko mala'ikun Allah. Yanzu kamar bila ce ta Abuja, da Allah ko wanda ya sai dirka shiga, duk nacinka duk fitinarka baka sai ka shiga bila ta Abuja ba. Yadda take da gate gate gate, take da sojoji sojoji sojoji, take da SS SS SS, take da waye, take da waye, kafin ka je ga can ka ga shugaban ƙasa, kai wahala ta kai wahala. Kuma a ce shugaban ƙasa yana falo kawai sai ya gano mutum biyu sun shigo, kai ka san zai sha mamaki. Ina defense yake, minista yana ina, ina shugaban tsaro yana ina, ina waye yana ina, duk su bari wasu su dirko. Iz dakhalu ala Dauda, sai suka shigo kan Annabi Dauda. Allah ya ce fafazi aminhum, sai Dauda ya firgita. Qalu, sai suka ce wa Dauda la takaf, karka ji tsoro, karka ji tsoro. Ka san dai ba wanda zai ce wa annabi wannan in ba wanda yake sama da annabi ba. Yasa wasu mafiyan tafsirai suka ce kai waɗannan ba mutane ba ne, mala'ikun Allah ne. Su ce wa annabi la takaf, karka ji tsoro. Sai suka faɗi wata magana, maganar duk ta zo a sigar jam'i, amma kuma za su yi magana sai suka zama su biyu. Iz dakhalu wa wawu jama'a ala Dauda fa fazi'a minhum qalu wawul jama'a, sai suka ce kuma khasimani, masu husuma ne guda biyu. Kaga can jama'a kuma nan sai aka ce biyu. Khasimani baga ba'duna ala ba'd, suka ce shashin mu ne yake rigima da shashi. Fahakum bainana, kayi hukunci tsakaninmu bil haqqi, da gaskiya, wala tushtit, karka mana zalunci. Ka kaji mutumin da ya dirko ne fa wai yake cewa wai kar a yi masa zalunci. To shi dirkowar mice ce ita ne, ita ma ai ta saba wa ka'ida ko? Sai suka ce wahadina, ka shiryar da mu ila sawa'i sirati, zuwa ga hanya madaidaiciya. Wai wace rigima suke yi ne?
إن هذا أخي له 99 نعجة ولي نعجة واحدة فقال أكفلنيها وعزني في الخطاب.
Za su yi bayani akan wannan rigima, sai suka ce inna hadha akhi, ɗaya daga cikinsu sai ce wannan ɗan uwana ne. Kaga ‘yan uwantaka ta shigo cikin rigima. Inna hadha akhi, wannan ɗan uwana ne. Wane irin ɗan uwa? Na jini ko na addini? Ba wanda ya sani. Sai Allah ya ce, sai ɗayan ya ce lahu tisi'u wa tisi'una na'ajatan waliya na'ajatun wahida. Yace ni lahu, shi ɗan uwan nawa yana da tinkiya, ita ce na'aja, yana da tinkiya 99, waliya na'ajatun wahida, ni kuma ina da tinkiya ɗaya. Faqala, mai 99 sai ya ce aka finniha, na bahi ɗaya ta zama ɗari. Wa azzani fil khita, kuma ya rinjaye ni, ya fi ni iya magana, ya fi ni jawabi. Kai da Allah, wannan ba zalunci ba ne? Mai 99 wai yana nema mai ɗayan ma sai ya haɗe. Wannan ɗabi'ar masu mulki da masu kuɗi kenan. In dai mutum yana da kuɗi, sai ga yana da beni fa, yana da fuloti, gidansa ya kai fuloti 5, amma sai ya ga talakan da ke kusa da shi mai rabin fuloti sai ce sai ya siyar ma. Duk wannan girman da yake da shi na gidansa, amma wannan rabin fulotin ne tsole mar idanu. Yasa ya ce gashi yana da tumakai 99, ni kuma ina da guda ɗaya, kuma ya fi ni iya bayani, ya fi ni iya magana, ya ce sai na bashi. Sun gaya wa Annabi Dauda, mai Annabi Dauda ya ce?
قال لقد ظلمك بسؤال نعجتك إلى نعاجه وإن كثيرا من الخلطاء ليبغي بعضهم على بعض إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وقليل ما هم. وظن داود أنما فتناه فاستغفر ربه وخر راكعا وأناب.
Sun yi haɗa jawabi, Annabi Dauda zai yi hukunci, kuma kun san hukunci yana da wahala, yana da wahala. Gashi Allah ya ce wa fasalal khitab, Allah ya bashi iya bayanin fahimtar hukunci. Idan mutum zai yi shari'a, ya ji na ɗaya, ya kamata yi hukunci? Sai ya ji nawa? Sai ya ji na ɗayan. To yanzu Dauda ya ji na mutum ɗaya, mai ɗaya ya ce wane yana da 99, ya ce sai na bashi ɗaya, yana jin haka kawai sai ran Dauda ya bashi 99, kuma sai ka bashi ɗaya kawai sai ya ce qala laqad zalamaka bi su'ali na'ajatika ila ni'aji, ya ce kai ya zalunce ka, haba wannan zalunci, shi ɗayar ma ba zai bar maka ba, wannan zalunci ne. Shi ba bar wancan yayi magana ba, kawai Annabi Dauda sai ya ce laqad zalamaka, ya zalunce ka, bi su'ali na'ajatika ila ni'ajihi, da ɗaukan tambayar wannan ɗaya taka izuwa ya ƙara da tasa. Sai Allah ya ce wa inna kasira, Allah ya ce da yawa minal khulata'i, masu haɗakar kasuwa iji Allah, la yabghi ba'dhum ala ba'd, shashi yana cutar shashi. Da yawa haɗakar kasuwa sai wani ya cuci wani. Duk yadda kaga an haɗa ana kasuwa to sai an cuci wani. Allah ya ce ɗabi'ar mutanen ce haka. Wani zai lallaba ka zo mu yi kasuwa, sai ka zuba jarinka kawai sai ka neme ka rasa. Wannan ɗabi'ar haka take. Wani zo mu yi noma, ka kawo taki, na kawo kaza, sai ka zuba kawai sai cuce ka. Allah ya ce wa inna kasiran minal khulala, da yawa daga cikin masu haɗakar kasuwa, Allah ya ce la yabghi ba'dhum ala ba'd, shashi na cutar shashi. Sai Allah ya ce illa banda, inda kuka ji wannan kun san wa za a sa, illa allazina amanu, banda wanda suka yi imani, wa amilus salihati, suka yi aiki na ƙwarai. Allah ya ce wa qalilum ma hum, Allah ya ce ɗan kaɗan ne su, ɗan kaɗan ne. Allah ka sa mu cikin kaɗan ɗin nan. Wato ba kowa ba ne zai zo ku yi haɗaka da shi a wanye lafiya. Wani mutum ya taɓa zuwa guna ya ce malam ina son mu yi kasuwa, na ɗan fahimci kana ɗan samun kuɗi. Na ce ni ɗin? Ya ce eh, ina son da Allah ka bani wasu miliyoyi sai mu haɗu mu yi kasuwa, kai da kuɗi ni da ƙarfi na, Mu je mu iyo, sai mu zo a raba riba. Kai za ka faɗi mami za a baka, ka ji wata dabara, wai ni zan faɗi mami za a bani. Na ce ka ganni ɗin nan, ba ni da wata sana'a sai abin da Allah ya kawo.